Sanyin safiya a Agbogbloshie, 'yan jari bola na bazama zuwa cikin garin Accra domin neman tsofaffin ƙarafuna da kuma na'urori. Suna dawowa da abubuwan da suka samo zuwa matattarar jari bola da ke Agbogbloshie domin sarrafawa. Bacin ƙarafuna da ake samu a kasuwa Agbogbloshie, a wani ɓangare ana ƙona waya domin samar da ƙofa waya kamar yadda kuke gani a nan. Sai dai ƙwararru sun ce hayaƙi mai guba da ake fitarwa a nan yana cutar da wanda suke ƙoƙarin samar da wayar a nan. Yankin dai ya gurɓata sosai, aikin ƙona wayoyi na fitar da hayaƙi mai guba da sinadarai masu cutarwa da ke shiga cikin ƙasa da ruwa.
Masu konan wayoyin nan lallai suna fuskantar matsaloli da yawa game da aikin da suke yi. Domin wayoyin nan kayan kimiyya kenan ko kamar chemicals da aka fasara su, sinadarai da aka yi su da su, suna da guba da ke damun mutane idan aka kona sai ka gan hayakin ya tashi. In hayakin na tashi akwai ma kura a cikin hayakin, to ya shiga cikin iska. Iskan muka yi numfashi shi kuma ke shiga cikin jikinmu.
To ko 'yan jari bola na Agbogbloshie na sane da irin haɗarin da ke tattare da aikin nasu?
To hayakin ma mu ma muna fama da shi ne. A kagan hayaki dai dole yana cutar da mutum, amma ya za a yi?
Duk da haɗari da illar da aikin nasu ke da shi ga muhalli, 'yan jari bola irin su Aminu sun ce za su ci gaba da aikin domin abincinsu da na iyalinsu ya ta'allaka ne da jari bola.